Umma, ki yi haƙuri mana. Idan kina haka ai mu ma sai hankalinmu ya tashi, Umma. Ga mutuwar baba, ga tafiya da yaya, da wanne za mu ji?
Wani irin tashin hankali ya wuce wannan? Yau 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 mijina ya mutu. A kama min da rashin imani. Ba dole hankali na ya tashi ba? Wannan irin tashin hankali ne a duniyar nan wanda ya fi wani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Umma, idan kina haka ne ma hankali na zai tashi, Umma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina gaji.
Alhajinmu ne ce a kawo wannan nan gida.
A'a, ɗauki kayansa ka mayar masa. Ba ma buƙata. Da mai gidan yake da rai ya taɓa ɗauko ƙwaya ɗaya ta na hatsi ya kawo mana cikin gidan nan? Sai da ya faɗi ya mutu sannan zai kawo mana abinci? Ba ma buƙata.
To Hajiya, tun da ya sami yanzu ba sai a amfani da shi ba.
A'a, ba za a ringa kawo mana shinkafa kullum ana dafa gidan makoki ba, ai ba biki ake yi ba. Ai zaman makoki ne. Inda ya yi niyya tuntuni da ya taimake shi tun iya da ransa. Sai yanzu da ba shi da rai zai rinka haɗo mu da buhun shinkafa? Ɗauki tun wuri mayar masa da kayansa. Mutane ba ku taimaka wa mutane ba, tuntuni muna cikin wani hali sai da ya faɗi ya mutu sannan za a rinka ɗauko wani shinkafa taliya. Kai, na gaya maka da aka tafa mai da kayansa, ba ma buƙata, ba za mu yi amfani da shi.
Salamu alaikum.
Ke magana?
Ni ne. Hajiya, me yake faruwa ne?
A ina fa?
Na aiko da kaya, yaro ya koma ya ce min kin ce waya ɗauka a maida mu.
Tabbas.
Me dalili?
Saboda ba ma buƙata.
Ban gane ba.
Ba na buƙata, shi yasa na ce a mayar maka.
To abin da nake so ki gane abu ɗaya ne, Hajiya. Mai gidan nan da ni uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya da shi. Ba wanda ya isa ya raba jini da hanta, ba zai yiwu ba. Ba kuma wanda ya isa ya raba ni da shi wallahi. Bakin halin nan naki da kike nunawa ya fa isa. Yana da rai ɗan uwana ne, yau ma da Allah ya karɓi rayuwarsa ɗan uwana ɗin ne. Kuma ina da damar da zai riƙe ku gaba ɗaya da duk abin da ya haifa. Kuma in yi iyaka ƙarfi na. Dan ni Allah ya ɗora mawa. Baki isa ba wallahi. Wallahi baki isa ba.
Dakata ka jin gaya maka. Ka ji ko? Da can ka san dan uwan naka ne? Sanda yake da rai ka taɓa ɗauko ƙwayar gero ka cikin gidan nan? Sai yanzu zaka ɗauko mana buhun shinkafa ka mana ka ce ka taimake mu. Wa zaka taimaka? Mu ba ma buƙatar taimako. Saboda haka ka tattara kayanka ka tafi da shi, ba ma so.
To.
Eh, me dalili?
Eh, a kware da gaske. Abin hata kai mu ga zage-zage, ni kike zagi ni?
Ai ba zagi ba ne ba.
Kika ce uwa uwa ta kenan ko?
Magana ka gaya min ni kuma na amayar ma. Me kuma a ciki?
Na zage ki?
A'a, ni zagin ka ne?
Gaskiya ne.
Ai ba zagin ka ne ba. Kaya ne Alhaji ka kawo, ba ma buƙata.
Yau lallai lallai ina ganin bidiri tusa da jini kai, nagode.
Shikenan fakat. Yawwa. To.
Nagode. Nagode. Amma za ki gane abin da kika yi. Kin yi batan basira roƙon Allah da goge.
Ba abin da zan gane. Wallahi ba abin da zan gane.
Wallahi tallahi.
Wallahi ba abin. Wallahi duk inda ka wuce.
Ai wallahi tallahi kin dai kunya ke wallahi tallahi.
Wallahi duk inda ka wuce sai an nuna ka. Abin kunya ya kare.
Ga nan wallahi tallahi har zakara ma tsire maki albarka ake yi saboda mugun halin ki wallahi tallahi.
Ya tsine ma dai, ya tsine ma.
Ina amfani irin wannan?
Eh, je ka gane.
Eh? Ja kuma ta baki masa addu'a ba. Shi mamacin ma baki masa addu'a ba.
Eh.
Kai, Allah ya ji kan Alhaji. Billahi lazi ya ɗauki jaraba kuma sai haƙuri.